Bakwai tashar al'umma a bar alfaharin.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Auren Sirri kashi na 64. Kicin Nabila ta koma, ta zuba kayan a cikin pot tare da zuba kayan kamshi, sannan ta ɗaura akan gas. Ta kunna famfo ta wanke hannunta, ta koma gefe ta dafe kanta tana tunanin meye abin da za ta yi next. A hankali brain ɗinta ya dinga gaya mata yadda za ta haɗa miyar ba tare da ta samu wata matsala ba. Da haka da sauri ta juyo don isa durowa da suke ajiye kayan amfani, ta ɗauki duk abin da ya dace. Ta ɗago da shirin juyowa suka yi karo da Dini. Da sauri ta ja baya a firgice tare da faɗin "A'uzu." A tun kafin ta kai ga ƙarasawa ya katse ta ta hanyar ɗora yatsansa ɗaya a saman leɓensa. "Shh, kada ki sake ki ƙarasa, tunda ni ba shaiɗan ba ne, stupid girl. Kawai dan kin raina min hankali zaki tsaya kina jawo min a'uziya, sai ka ce kin game da wani shaiɗan." Ta gabza masa harara cike da takaicin abin da ya ce mata, sannan ta sauke numfashi ba tare da ta ce masa komai ba. Nan ta watsar da shi tare da bin gefen shi ta wuce ta je gaban tukunyar tana ci gaba da aikinta. Bakinsa ya taɓe tare da harɗe hannuwansa duka a ƙirjinsa. Ya zuba bayan ta idanu kawai yana mamakin kalar iskancin da ke ɗawainiya da ita. Idanun shi da ke yawo a sassan jikinta ne yasa gabanta faɗuwa, jikinta ya fara shaking, har wukar da ke hannunta tana yanka albasa ta yi nasarar sharɓe mata hannu. Take ta saki ƴar ƙara tare da yin wurgi da wukar. Aiko kafin ka ce me, jini ya ɓarke sai zuba yake. Ta yi wajen famfo da sauri tana wanke jinin da ke tsiyaya. A hankali ya matso ya tsaya a bayanta, tana jin hucin numfashinsa tamkar zai shige mata jiki. Ya kamo hannun nata yana kallon yadda jinin ke tsiyaya. Ko yaya motsa jikinsa, jikin nasa na gugan nata. Take jikinta ya ci gaba da kirma. Tana son yin magana amma harshen ta ya ƙi bata dama saboda idanun shi da ya kafe ta da su. Don haka ta soma mutsu-mutsun son ƙwace hannun nata daga gare sa. Haushin kanshi da kanshi ne ya kamo sa. Dan me zai kama hannunta? Me ma ya kawo shi inda take da har ya shiga cikin huruminta? Takaicin hakan tattare da haushinta ya sa shi matse mata hannu iya ƙarfinsa. Ta saki wata razananniyar ƙara yayin da hawaye yake bin fuskarta. "Shut up!" Ya daka mata tsawa. Ta tsorata matuƙa, sai dai bata bari tsoron nata ya yi wani tasiri ba. Da haka da ƙyar ta samu ta tattaro jarumtarta ta sanya wa jikinta. Cikin dakewar zuciya ta ce, "Dan Allah malam, ni ka sakan min hannu na, ciwo yake min." Kamar ta zuga shi ya sake damƙe daidai gurin ciwon yana dubanta. "Idan an ƙi sakin hannun naki ba, me zaki? Na ce me zaki?" "Ba zan yi komai ba kuma ba ni da abin da zan yi, amma wallahi na baka da Allah. Wai me ma na tsare maka ne a cikin gidanka? Ka dame ni, ka damu rayuwa. Kana son ka dinga shiga cikin lamarina, ni fa ba na son damuwa. Ba na shiga lamarinka. Dan me kai zaka dinga shiga nawa?" "A wani ne ma nake shiga cikin lamarinki?" Ya tambaya yana mai kafe ta da rikitattun idanunsa. Ta ce, "Eh, haka na ce, haka na faɗa." Ta ƙarasa faɗin hakan cike da tsiwa. Ya ce, "Ashe ko zaki mutu kwanan nan." Ya sake matse ciwon tare da wurgi da hannun nata, ya ja tsaki tare da barin kicin ɗin. Haka Nabila ta ci gaba da girki tana yi tana hawayen zuci da na zahiri. Dab da magariba Ummi da Safina suka sauka. Tana jin sautin su a falo ta yi zamanta ta ki fitowa har bayan da ta kammala, sai da aka kira sallah ta ji tsit alamun kowa ya kama gabansa, sannan ta fito ta gama shirya abubuwan da duk take buƙata na kayan abinci a dining, kana ta nufi ɗakinta. Ƙarfe 8 daidai Nabila ta sake fitowa main falo ɗin gidan domin zuba musu abinci. Suna zaune su duka har Dini suna hira, ta ƙaraso har dining area, jikinta a sanyaye ta soma zuba wa Ummi da Zinat har ma da Safina abincin, amma ta ƙi zuba wa Dini da ke zaune yana chatting a wayarsa. Hasali ma ko kallon inda yake zaune ba ta yi ba, balantana ta san da zamansa. Shi ma bai wani damu ba da ganin yadda ta share shi, sai ma gyara zamansa da ya sosai, yana son ya ga iya gudun ruwanta. Ta gama duk wani abin da take, ta juya a hankali da niyyar barin falon. Ta yi taku ɗaya zuwa biyu ta ji an finciko ta ta baya. A hankali ta juya a sanyaye don ganin kowa ya riƙo ta haka. Aiko juyawa take da wuya ta ji saukan mari tas akan fuskarta. Zinat ce da wannan aikin. Nabila ta sa hannunta ta dafe kuncinta daidai inda ta ji saukan marin tare da tsare Zinat ɗin da idanuwanta tana kallonta da su. Shiru ta yi, sai kuma hawaye suka shiga sintiri akan kuncinta shar tamkar an buɗe famfo. Ba Nabila da aka mara ba, hatta Ummi da Safina sai da saukan marin yasa suka ji shock a jikinsu. Dini da ke hakimci a wajen hoge zobe ba, sai ma very good da yake ta ambato a cikin zuciyarsa. Hankalinsa kwance yake, ya ci gaba kuma da operating ɗin wayarsa cike da jin daɗin abin da Zinat ɗin ta wa Nabila. "Ke ashe ya iska ce ban sani ba, mijin nawa na zaune shine kuma zai zama abin wulakantawa duk da kin gan shi a wajen? Wannan wani irin rainin hankali ne, dan ubanki shi bai isa ki zuba masa abincin ba ne ko me kike nufi?" Ta karasa tambayar tata tana mai sake ciro hannunta za ta kara mata wani mari. Ummi ce ta dakatar da Zinat, "Kul, kar ki sake ki kuma marin yar mutane. Aiki ta zo yi fa ba bauta ba. Wannan ai wulakanci ne da tsagon rashin mutunci da rainin wayo zalla. Me ma yayi zafi da zaki kai hannunki ki kama ta da duka?"
Da bata zuba masa abinci ba, ki aikin me kike da ba za ki zuba masa ba? Kin ji mai rainin arziki kawai, na ga mijinki ne ba nata ba. Can kuma Ummi sai ta sassauta muryarta ta ce, Zinat, ni fa bana son irin haka. Me kike yi ne wai? Abin da ka san idan an maka ba za ka ji daɗi ba, to kada ka so mai wa wani. Ran Zinat ya kai ƙololuwa wajen ɓaci, har wani duhu-duhu take gani tsaba takaicin abin da Ummi ta mata a gaban mai aikinta. Don haka cike da fushi ta ce, wallahi Ummi, duk ke kike ɗaure yarinyar nan gindin yin iskancin da duk ta ga dama. Yarinyar ƙarama da ita, amma ta mai da mutane wasu shashashe, ta dinga musu gani-gani da rainin hankali. Wallahi tun wuri idan ta san ba za ta iya aiki da ni ba, to ta kama gabanta. Idan kuma ta ci gaba da yin irin wannan iskancin, to wallahi azum zan gyara mata zama a cikin gidan nan, don ba zan ɗauki rainin hankali ba. Ko da gama faɗin haka sai Zinat ta juya fu ta soma ƙoƙarin barin falon. Nabila da ke tsaye har lokacin jikinta ban da rawa babu abin da yake, yayin da hawayen da ke idanunta ke ci gaba da silalowa. Cike da tausayin kanta ta sa bayan hannunta tana goge hawayen, wasu na sake zubowa. Ummi da ranta ya gama ɓaci matuƙa ta ce, ya haƙuri kin ji Nabila. Nabila ta girgiza mata kanta kawai ba tare da ta amsa ba. Zo ki zauna ki ci abinci, in ji cewa Ummi da ƙyar Nabila ke ɗaga ƙafafunta da suka gama sagewa tsaba takaici da tashin hankalin da take ciki. Safina ta miƙe a hankali tare da kamo hannun Nabila cikin nata tana ba ta haƙuri. Ta zaunar da ita tare da turo mata plate ɗin abincinta wanda ta soma ci a gabanta tana sake ba ta baki. Ummi ma haƙuri dai take bata, duk wannan abin da suke mata baya gabanta, haka kuma bai wani burge ta ba, dan gaba ɗaya hankalinta baya jikinta. Tunaninta ya tattara ne akan yadda za ta bar gidan ta huta wa rayuwarta. Akan wani dalili za ta zauna a maida ta tamkar baiwa? Ai talauci ba hauka ba ne, kuma ba a kanta aka soma zuwa aikatau ba. Duk yadda Safina ta yi da ita akan ta ci abinci, amma ta ƙi domin kasa ci ta yi, banda baƙin ciki babu abin da ke ɗawainiya da zuciyarta. Ta yaya mijinta na mata rainin wayo ta kuma ta dinga wulaƙanta ta saboda me? Ta tambayi zuciyarta, take zuciyarta ta bata amsa da cewa saboda ki talaka ce. Zinat na barin wajen, shi ma Dini ya miƙe a hankali yana kakkaɓe jikinsa, ran shi wasai da marin da Zinat ɗin ta wa Nabila. Murna fal a cikin ransa tamkar ya taka kan jinjiri, haka ya nufi hanyar stairs. Ko rabi bai ba, Ummi ta kira sunan shi. Dini ya ɗan tsaya tare da juya yana duban Ummi, ka je ɗaki na, gani nan zuwa yanzu. Dini zaune a falo, Ummi akan doguwar kujera, yayin da Ummi ke zaune a gefen shi tace, tunda ka dawo daga gidan su yarinyar nan Nabila ban ji ka ce da ni komai ba. Idan ka san da cewa ba za ka iya bin zaɓi na ba ne, ka fito ka sanan min, ba wai ka dinga min yawo da hankali ba kamar wata abokiyar wasan ka. Dini ya mararece murya ya ce, ha ba Face Love, me ya kawo wannan maganan dan Allah? Na fa je gidan wallahi, na je gidan nasu kuma har na gana da mahaifinta kuma har an gama komai. Ban gane an gama komai ba. Ummi ta tambaya tana kallon sa ido cikin ido. Ya juyo sosai yana fuskantar Ummin da kyau sannan ya soma mata bayanin duk yadda suka yi da mahaifin Nabila har zuwa inda aka ɗaura masa aure, tare da fito da wayarsa yana nuna mata bidiyon da ya sa Sila yayi da aka ɗaura auren. Yana gama nuna wa Ummi ya kira nambar Sila tare da saka waya a hands free. Muryar Sila direba ta bayyana raɗau. Shi ma dai ƙarin bayani ya mata akan yadda ɗaurin auren ya kasance, sannan Dini ya hangin ɗin kira. Ummi na gama jin yadda komai ya tafi cikin tsari, hakan ya sa ranta ya fari sosai. Yanzu ba ta jin wata damuwa a cikin zuciyarta saɓanin farkon shigowarta lokacin da suka zauna ita da shi. Ta ce, yauwa haka nake son ji, alhamdulillahi. Da har na ɗauka ko ba za ka bi zaɓi na ba ne. Cikin sarƙewar murya Dini ya ce, a koda yaushe ba ni da zaɓin da ya wuce na Ummi na, duk abin da kike so shi ni ma nake so. Akan wannan ba za mu taɓa samun saɓanin ra'ayi ba. Farin ciki na shine na kasance mai biyayya a gare ki Face Love, don haka ba ni da yadda zan yi, auren yarinyar nan shine kawai mafita a tare da ni. Ni kuma haka tawa kaddara auren yake, domin kaddara ta tana zuwa min ne a bazata, ba wai don samun zaɓin zuciya ba. Tsananin tausayin farcin da Dini ɗin yayi ne ya kama Ummi, amma kuma ba ta jin za ta iya canza ra'ayinta akan ƙudurinta. Falon ya ɗauki shiru, ko ina tsit tamkar ba masu numfashi a ciki, ba ka jin motsin komai sai na sautin TV. Ummi ta numfasa tare da ƙoƙarin kawo ƙarshen shirin nasu ta hanyar cewa, Allah ya maka albarka Dini, duk abin da kake nema a duniya da lahira Allah ya baka, biyayya da kake min kai ma Allah ya baka ƴaƴa shiryayyu da za su maka fiye da hakan. Amin First Love, ya faɗa tare da miƙewa kan kujera, ya ɗaura kansa akan cinyarta tamkar da yadda ƙananan yara suke yi, tare da limshe rikitattun idanunsa. A hankali Ummi ta kai hannunta kan sumar kanshi da ke kwance lif-lif sai sheƙi take da ɗaukar hankali. Nan ta soma shafawa a hankali ta kira sunan shi, Nasiruddin. Kwata-kwata ba shi da niyya amsawa, amma yadda ummin nasa ta kira complete name ɗin shi, hakan ne ya sa shi amsa mata. Na'am, First Love. Ya amsa a kasalance domin ya san duk abin da ya sa umminsa kiran ainihin sunansa haka to abu ne mai muhimmanci. Da haka ya tattara duka hankalinsa gare, ba na son abin nan ya ɗau lokaci, saboda haka ka hanzarta raba musu kwana kamar yadda addinin musulunci ya tanadar, kwana bibbiyu ko ɗaiɗai. Tunda Ummi ta soma magana raba kwana numfashinsa ya nemi ɗaukewa cak, ko motsi bai ba har Ummi ta dasa aya. Idanun shi a lumshe suke, zuciyar shi ke mashi raɗaɗi da suya tare da takaicin maganar Ummin.
Da haka murya sa ɗan zafafe ce, "Kina nufin ɗakin ta zan dinga zuwa? Yanzu sai in dinga zuwa ɗakin ta ita ma Ummi?" A zafafa Ummi ta ce, "Ƙwarai kuwa, ko ba za ka iya ba ne?" Ganin yadda Ummi ta yi ne ya sa shi cewa, "Ni na isa na ce ba zan iya zuwa ba, sai dai wallahi ni kunya nake ji." Ya ƙarasa faɗin haka cike da shagwaɓa tare da yatsa na fuska. Ummi ta ci gaba da shafa suma kanshi a hankali, daga ƙarshe ta ce, "Daurewa za ka yi ka je gare ta, ba don ta isa ba sai don buƙatar mu." Dini da ke kwance sake yatsa na fuska alamun ya shiga sarƙaƙiya, da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, "Shikenan Face Love, zan ware lokaci da zan je gare ta." Ummi ta ce, "Wani irin za ka ware lokaci zuwa gare ta? Kawai yau zuwa gobe ya isa ka tsara komai don ba mu da wani isasshen lokaci." A kiɗa Madini ya miƙe zaune ya ce, "Haba Face Love, kar ki min haka mana, wani irin yau ko zuwa gobe? Gaskiya ni gobe ya mun wuri dan ban shirya zuwa gare ta a gobe goben nan ba, amma I promise you next week insha Allahu zan yi abin da kika ce." Ta ce, "A'a Dini, next week yayi nisa gaskiya, ka yi ƙoƙari ka je gare ta dai zuwa jibi, na ɗaga ma ƙafa yau da gobe." Tamkar mai shirin rushewa da kuka ya ce, kamar dai zai sake magana kuma sai ya shiru, alamun dai kawai ya ji. Ummi ta yi murmushin jin daɗi haɗi da shafa gefen fuskar shi da tafin hannunta. Duk ka bi kawo rikici tamkar wani mai jin tsoron yarinyar. Dini ya zaro idanu waje yana wa ummin nasa wani irin kallo. Shi ɗin ne yake jin tsoron yarinyar da loma ɗaya zai da ita ya gama da ita? Haba Face Love, yau kuma ni ne matsoraci? Ya tambaya yana mai nuna kansa da yatsansa, sannan ya ci gaba da cewa, "Tsoro na ma ya rasa inda zai ƙare sai akan mace, macen ma housemate ɗina, 'yar aiki." Ummi ta yi saurin ɗaga masa hannunta. "Okay, okay, ya isa haka. Ba na son jin abin da ya fi wannan. Na ji ba ka jin tsoron nata shikenan. Ni na san ai yaro na jarumi ne. Sadokin namiji abin sha'awa kowace mace, son kowa ƙin wadda ta rasa. Kaga yarinyar nan ba ta da wani aibu. Uwa uba tana da kyau kuma sosai. Idan Allah ya sa ma aka ci sa'a babies ɗin duk suka yi kama da ita, kaga za mu samu kyawawan babies daga gare ta." Duk maganganun Ummi babu wanda ya ji ya fi ɓata masa rai kamar wai wannan yarinyar wai tana da kyau. Da haka ran shi a ɓace ce, "Ni Face Love, ki daina min zancen wai yarinyar nan tana da kyau. Kyawunta na banza, tunda na san ko kama kafan mamata ba ta yi a kyau ba, balantana ni ba na son ma 'ya'yana su yi wani kama da ita. Zan je dai gare ta ne kawai saboda cika umarninki da kuma na addini, ba don wani kyawunta ko wani abu makamancin haka ba." Yana gama faɗin hakan ya miƙe tsaye don ya raba kanshi da sake jin zancen yarinyar da Ummi ta saka shi a gaba da shi. Dan zamansa a wajen gabaki ɗaya zai iya haddasa zuciyarsa kamuwa da wani ciwo mai tsanani. Zuciyarsa cike da haushi ya nufi ɗakinsa, ya mai da handle ya shiga cikin bedroom ɗin nasa tare da faɗa kan makeken royal bed ɗin shi da jan tsaki yayin da bakinsa ke fidda wani irin iska mai zafi. Hannuwan shi duka ya ɗaura ya yi filo da su tare da ƙura silin ɗin ɗakin idanu tamkar mai karanta wani abu. Babu abin da yake a wannan lokacin banda tunanin yadda zuwansa gurin yarinyar zai kasance tsawon lokaci ana abu ɗaya. Ya ɗau lokaci yana wannan tunanin na yadda al'amarin zai kasance. Kwance yake yana ci gaba da kallon rufin ɗin ɗakin kafin daga baya ya sauke na nauyi ajiyar zuciya mai ƙarfin gaske, ya fara zancen zuci da cewa, "Ta ina zan fara? A zahirance zan je mata ko a baɗinance?" Zuciyarsa ta bashi amsa da cewa, "Ka je mata kawai a daken ka sak." To, auren sirri. Malama Nabla Gadinina zai zo miki a zahiri ko a baɗini? Yana tunani amma dai zuciyarsa ta ba sa amsa da ya zo miki a zahiransa. Me zai faru? Anya Dini ko zai cire wannan shegen girman kan nasa ya je ga Nabla don ba ta haƙinta da kuma sauke nauyin da ke kansa? Ku biyo mu a sannu zuwa cikin kashi na 65 don jin yadda wannan labari zai ci gaba da kasancewa. Kada dai ku manta wajen ci gaba da danna mana subscribing gami da yin liking tare da yin comment na ƙorafi ko yabo ko wani abu don ba mu ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da kawo muku wannan labarin. Mun gode.